Ka je unguwa kuma za ka shiga wani lungu, kana tsoron za a iya ɗauke ma waya ko za a iya ƙwace ma waya, za ka iya seta wannan abun. Da zarar ka seta, to ko da sun tafi da wayar, wayar za ta ɗauke da kanta. In dai ba sun canza mata file ba, wannan wayar ba ta yadda za a yi akan cewa su restarting ɗinta. Ko da a ce sun yi restarting ɗinta, za a ga Gmail ɗinka akan wayar ba ta buɗu ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa, kamar da ku sani, sunana CUDKK. A darasin da zan koya mana yau shine zan koya mana waɗansu hanyoyi guda biyu wanda zaka iya setawa a wayarka. Na farko cikin application ne, na biyu kuma za mu shiga cikin setting. Na farko, idan misali baka rarraba number wayoyinka zuwa ga mutane, irin masu YouTube channel ko kuma irin masu yan kasuwa, zaka ana invoice, zaka iya sa wani QR code a jikin wannan invoice din ba tare da an gane wannan number ba ce, sai wanda ya sani ne zai scanning din wannan QR code din. Sannan kuma da zarar mutum ya scan din wannan QR code din, directly da sunan da kai saving ɗinsa a cikin WhatsApp ɗinka, wannan application din ko wannan QR code din zai ajiye wa wanda ya scan din wannan QR code din a cikin wayarsa ba tare da ya daddana sunanka ba ko ba tare da ya sha wahala na ganin cewa ya yi saving din number ka ba. To wannan hanya ta baka dama ba tare da ka ɗauko wani application ba. Za mu shiga cikin WhatsApp ne, zan nuna mana wata hanya sabuwa da aka kirkire ta a cikin WhatsApp. Za ka iya ɗauko QR code din, sannan za ka iya screenshot din shi, zaka na turawa kuma kana ajiyewa inda kake buƙata ka ajiye ba tare da an gane wannan number ka bace. Sannan kuma duk wanda yake buƙata ya adding ɗinka a WhatsApp kuma yake adding ɗinka a contact ɗinka, kawai zai scan ɗin wannan QR code ɗin. Yana scan ɗinsa, number taka za ta save a cikin wayarsa ba tare da ya yi save ba. Hanya ta biyu shine, zaga akwai adadi da yawa ko akwai lokuta da yawa, za ga mutane da yawa da zarar an ɗauke musu waya, to za su ga bayan da za su yi wayar kafin a kashe ta, za ga an san yadda aka yi aka hacking ɗin wayar, aka cire security wayar, sannan aka cire Gmail ɗin. To za ga akwai wayoyin da suka update na cewa aka saita wayar ka zuwa lokaci kaza waya ta rinka mutuwa da kanta, sannan kuma zuwa lokaci kaza wayar za ta iya kawowa da kanta. To wannan hanya zan nuna muku hanyoyi guda biyu: za ka scan ɗin QR code ɗin da kake buƙata, ko kuma za ka bayar da dama a scan ɗin QR code ɗin da kake buƙata na WhatsApp ɗinka. Sannan kuma ka iya saita wayar ka akan cewa tana mutuwa lokaci kaza, sannan tana kawo lokaci kaza. Da zarar misali an sace ma wayar, to wayar da lokacin yayi za ta ɗauki. Sannan kuma in dai ba an canza mata file ba, wannan wayar da zarar an kunna ta ba ta buɗe ba, ko da yin restart ɗinta ta ce a ba a sa Gmail ɗin kan wayar. To kaga wannan ma tsaro ne mutu kamar yadda na faɗa a baya. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko haka. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana liking, sannan kai mana share. Nagode. Da farko abin da aka yi shine, idan kana so ka ɗauko wani QR code, QR code shine kamar yadda na shashayin bayani a baya, ko kuma kamar yadda zai muku bayani, idan ka je yin tura abu a Xender a wayar abokinka ko wayar wani, zaka idan ka ɗauko waya ta farko ka danna sending, na biyu kuma ka danna receive. To wanda ka danna sending ɗin nan, za ga wani code ya fito. To wanda kai receive kuma ga wata kyamara ta fito. To wannan wani code din da ya fito ne QR code. To abin da zaka yi idan kana so ka ga wannan QR code din naka na cikin wayarka, ko in ce na cikin WhatsApp ɗinka, zaka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka kamar haka, zaka nemo setting kan profile ɗinka zaka shiga. To sai ka taɓa ɗigo-ɗigo nan guda uku, sai ka taba. Bayan ka taba, za ga setting. Idan kana amfani da GB, ya danganta da ina ga setting din, ko kuma ya danganta da ina ka ga profile ɗinka. To sai ka taba setting. Bayan ka taba setting, kamar da kuke gani, directly zai buɗe ma asalin kan profile ɗinka, inda zaka shiga ka sa suna, kuma inda zaka shiga ka sa status, ko kuma wani abu da yake buƙata akan profile ɗinka na WhatsApp kenan. Bayan nan, a gefen sunanka, ɓangaren hannun daman ka, za ga waɗansu alamomin code. To sai ka taba wajen code ɗin. Kana tabawa zai buɗe ma kamar haka. To da zarar ya buɗe ma, wannan code din shine WhatsApp suka baka. Zaka iya raba shi, sannan ka iya screenshot ɗinsa, zaka iya tura mutum, ko ka iya sa shi a cikin katin ɗaurin aure, ko ka sa shi a cikin wani faifa wanda yake buƙata. Duk wanda ya ga code din, yana scan wannan code din, to number waya ka ta saving a wayarsa, sannan kuma zai chatting da kai ba tare da ya sha wahala ya ga number ka ba, sannan kuma ba tare da ya sha wahala ya saving din sunanka ko sunan da yake buƙata ba. To abin da ka yi, da zarar ka ga haka, zaka iya danna ka screenshot, ya danganta da yadda kake screenshot akan wayarka. Sannan kuma idan kana so ka share ɗinsa directly, za ga alamar share a nan sama, za ga alamar share, sai ka taba alamar share din. Kana taba alamar share, sai ka jira zai buɗe maka kamar haka. Bayan ya buɗe ma, zai baka option da yawa ta ina kake so kai sharing din wannan QR code din naka, wanda zarar wanda yake buƙata ya save ɗinka, ko in ce ya save din number ka, kawai zai save ɗinka.
Ko zai saving number ka ba tare da ya sha wahala ba. Abu na biyu, idan misali kai kaga code din mutum kuma kana so kai scan ɗinsa, shine a gefe za ga scan code. To sai ka taba scan code din. Kana taba scan code, za ga kyamara ta bude. To da zarar ta bude, sai ka je ka ɗauko wannan code din na wannan wanda ka gani a jikin fefa din ko kuma wanda ya turo ma. Da zarar kana scanning, shikenan, wannan number tasa za ta yi saving a wayarka ba tare da ka sha wahala na ganin cewa ka yi saving din number sa ba. Hanya ta biyu, idan kana so misali ka seta wayarka da zarar lokaci ta ringa daukewa sannan kuma ta ringa kawowa da kanta, za ka shiga cikin setting din kan wayar. Bayan ka shiga cikin setting din kan wayar kamar da kuke gani, za ka nemo inda system take. Ya danganta da yanda setting din kan wayar take. Idan kamar da kuke gani, na amfani da Tecno ne. Idan kana amfani da Infinix, maybe ba lalle sai kaga setting din irin namu ɗaya ba, amma kuma za ga system. Amma idan ba ga system din ba, ka ga anan sama ga search setting, sai ka taba, sai ka searching din system. Bayan ka yi searching din system, sai ka bude system din kamar haka. Bayan ka yi bude system din kamar haka, za ga schedule power on and off. To sai ka taba wajen. Kana tabawa zai nuno ma nan zaka seta lokacin da yake bukata wai ka ta rinka daukewa. Misali, tana daukewa gaba ɗaya ta mutu da kanta, sannan kuma lokacin yana yi za ta na kunna kanta da kanta. Misali, kamar yadda muku bayani a baya, ka je unguwa kuma za ka shiga wani lungu, kana tsoron za a iya ɗauke ma waya ko za a iya kwace ma waya, za ka iya seta wannan abun. Da zarar ka seta, to ko da sun tafi da wayar, wayar za ta ɗauke da kanta. In dai ba sun canza mata file ba, wannan wayar ba ta yadda za a yi akan cewa su restarting ɗinta. Ko da a ce sun yi restarting ɗinta, za a ga Gmail ɗinka akan wayar ba ta buɗu ba. To idan kana so misali ka seta lokacin da wayar za ta rinka mutuwa da lokacin da za ta rinka kawowa, da farko wannan za ga alamar blue, za ga on. To shine lokacin da aka saita wayar ta rinka kunnawa da kanta. To kawai sai ka kunna wajen. Kana kunnawa zai nuno maka cewa ka saita wannan wayar, da zarar lokaci yayi wayar ta kanta ta dinga kunna, ko da ce ka kashe wayar, wayar da kanta ta dinga kawo. Bayan nan, misali idan kana so ka seta date din ko time din, kawai sai ka taba alama inda agogon yake, sai ka taba. Bayan ka taba, za ga alama inda time, za ga time, sai ka taba time din. Kana taba time anan, zaka seta lokacin da kake so wayar ta rinka kunna da kanta ko da a ce ka kashe wayar. To abu na biyu, bayan ka seta, idan kana so kuma wayar ta rinka mutuwa da kanta, shi ma nan sai ka kunna, za ga alamar ja, za ga off a gefe. To za ga sai ya kunna wajen. Kana kunna shi kenan, wayar da zarar ƙarfe 8 kamar da kuke gani yayi, wayar za ta mutu da kanta. To abin da zaka yi shine, idan kana so ka seta lokacin da wayar za ta rinka mutuwa, sai ka taba inda agogon ƙarfe 8 din yake, a nawa kenan, sai ka taba wajen. Kana tabawa shi ma zai nuno ma nan. Bayan ya nuno ma nan, za ga time, sai ka taba time din. Kana taba time, sai ka seta lokacin da waya kake so ta rinka mutuwa. Misali, ka je guri ma kana so kana kallo kuma kana chatting ta dauke da kanta, kawai zaka iya seta. Kana setawa, da zarar lokacin yayi, wayar za ta mutu da kanta. Bayan nan, ban muku bayani a can wajen inda ake kunna ba, za ga repeat a ƙasa ne lokacin da ake so ka seta wani lokaci da wani lokaci, wace rana da wace rana wayar za ta rinka mutuwa sannan kuma ta rinka kawowa da kanta. A nan za ga repeat, sai ka taba repeat din. Kana taba repeat, a nan za ka seta lokutan da ake so wayar tana kawowa sannan kuma tana kunna da kanta. Waɗannan hanyoyi da na koya muku hanyoyi ne masu amfani sannan kuma masu ma'ana. Ya kamata a ce ka kalli wannan bidiyon sannan kuma ka yi sharing ɗinsa ga dukkanin inda Hausawa suke. Bayan nan kuma kada kuma ta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi mana share. Na.